Littafin Matar Soja kashi na shida na cikin zango na biyu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Matar Soja kashi na shida na cikin zango na biyu za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibo Zaria a tashar Dausayin Littafin Hausa. For more updates, get in touch with Ismail Modibo Zaria at +3349025991975. Subscribers on youtube.com/Dausayin Littafin Hausa, likers on facebook.com/Dausayin Littafin Hausa, followers on instagram.com/Dausayin Littafin Hausa. Sokoto, Sokoto State, Nigeria. Zaune take gaban madubi tana rafsa kwalliya. Bayan ta gama ta duba kanta a madubi ta yi murmushi. Gaskiya ina da kyau, wannan irin kyau haka? Bana tunanin za a samu kyakkyawa kamata a duk faɗin garin nan. Oh, ni Salamatu. Me yasa ba a bani sarauniyar kyau ba? Sallamar da aka yi shi ya tada Salamatu, ta yi saurin tashi tana tahowa falo cikin amsa sallamar. Wata tsohuwa ce tsaye, tabbas tsohuwa ce tukub. Tabbas tsohuwa ce tukub duba da yanayin farin gashinta da kuma yadda ta duka. Salamatu ta taho cikin fara'a ta ce, "Maraba da zuwa kaka, zauna mana." Kaka ta zauna suka gaisa kafin ta ce, "Na so na zo tun kafin suna, amma Allah bai bani iko ba. Dalilin kuwa da na zaƙu na zo shine mutanen nawa sun mini bayanin ɗan da kika haifa yana da wata baiwa ta musamman wanda sai na zo na gansa zan samu bayanan." Salamatu ta ce, "To kaka, bari na ɗauko miki shi." Ta tashi ta shiga bedroom ta ɗauko jinjirin. Jariri ne kimanin kwana 10, kyakkyawa ne sosai, duk da bacci yake amma murmushi ne lulluɓe ga fuskarsa. Salamatu ta miƙa ma kaka jaririn sannan ta zauna kusa da ita ta ce, "Gashi, sunansa Yusuf, tun da na haife shi bai yi kuka ba. A kullum fuskarsa faɗaɗe take da murmushi. Da farko hakan yana tsorata ni, amma sai ake nuna mini da baiwa ce kawai ta musamman. Sannan sau uku ina mafarkin wai ana gaya mini da na ambaci yaron nan da suna Kushan." Kaka ta ce, "Akwai ɓoyayyun al'amura a game da ɗanki Yusuf wanda a yanzun nan mutane na za su kora miki bayani." An ɗauki kimanin minti 15 kafin kaka ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kin ga wannan yaron naki, haihuwarsa ta uku kenan a duniya." Cikin rashin fahimta Salamatu ta ce, "Haihuwa ta uku? Kamar yaya?" Kaka ta zauna ta yi mata bayanin dukkanin yadda abubuwa suka kasance ga rayuwar Kushan a haihuwarsa ta farko da kuma haihuwarsa ta biyu. Tabbas a yanzu haka akwai yaƙi da zai fara tsakanin Fatima da maƙiyanta, kuma akwai abin da ƙara haihuwar Kushan yake nufi. Kushan ya dawo duniya a karo na uku, a sanda zai kai shekara 25 zai tuno da rayuwarsa ta farko da ta biyu. Daga nan Allah ne kaɗai ya san abubuwan da za su faru gaba. Lokacin da kaka ta zo nan a zancenta, sai Salamatu ta yi ajiyar zuciya, ta kalli ɗanta ta sumbace shi ta ce, "Daga yau sunanka Kushan, kuma da yardar Allah zan zama uwa ta gari a gare ka, zan kiyaye ka, zan kuma taimake ka ga dukkan abin da ka sa a gaba." Mafari kenan a cikin littafin Matar Soja kashi na shida na cikin zango na biyu, wanda ni na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a halin yanzu. Mubi, Adamawa State, Nigeria. Lokacin da mutane suka jiyo ihun Fatima sai suka garzaya zuwa inda ihun ke fitowa domin ganin me ke faruwa, amma masu saurare, me kuke tsammani? Lokacin da suka je wajen, babu Fatima, babu dalilinta. Mardiya da su Huzaima su ma suka garzaya zuwa inda mutanen suka taru. Mabruka ta ce cikin tsoro, "Wannan muryar Fatima ce, hakan ke nuni da rayuwarta tana cikin hatsari. Amma kuma me ya same ta?" Cikin sa'a idonta ya kai kan saɓar da ke ƙonewa. Cikin tsorata ta ce, "Tabbas wannan saɓar Fatima ce, kuma shine dalilin da yasa take ihu. Ya kamata na yi sauri na je na kashe wutar nan. Idan kuwa ba haka ba, Fatima za ta mutu." Ta yi sauri ta je ta samu ruwa ta watsa ma saɓar. Wutar ta mutu, ta kuma tattare saɓar ta kwashe. Cikin mamaki ta ƙara jiyo ihun Fatima, a guje ta nufi hanyar da ta ga mutane sun bi don ganin me ke faruwa, tana cewa a ranta, "Me kuma ya sa Fatima ihu yanzu?" Lokacin da ta isa wajen sai ta ga ai ba Fatima ba ce, wata budurwa ce take birgima tana ƙara kiran maciji. Ta duba baya ta hango Fatima tana mai da numfashi. "Lafiya, me ya same ki?" Ambar ta faɗa tana ƙoƙarin tada ta. Budurwar ta ce, "Maciji na gani, da farko wata na gani sai ta juyo ta zama maciji. Kin ga fuskar ta?" Huzaima ta tambaya. Budurwar ta girgiza kai ta ce, "A'a, ban ga fuskar ta ba." Mardiya da 'ya'yanta suka kalli junansu. Huzaima ta ce, "Shikenan, Allah ya kyauta gaba." Kowa ya watse aka ci gaba da harkoki. Lokacin da su Huzaima suka dawo ga wajen da suka ƙona saɓar, sai suka ga ba komai. Cikin takaici Huzaima ta ce, "Wannan shine kuskuren da muka tafka na tafiya gaba ɗayanmu. Tabbas wannan macijin ya kashe wutan nan.
Ya kwashe saɓarsa. Maryam ta ce, "Amma har yanzu ina jin ƙamshin maciji a gidan nan, kun ga kenan har yanzu wannan maciji bai kuɓuta daga sharrinmu ba." Za ku kuɓuta daga sharrinsu da taimakon wannan turaren, Suwaiba ta ce tana mai miƙa ma Mabruka da Fatima ƙananan kwalaben turare. Waɗannan mikiyoyin za su ci gaba da jin ƙamshin maciji, hakan ke nuni da ba ku kuɓuta daga sharrinsu ba. Da taimakon wannan turaren za su daina jin ƙamshin ku. Ku shafa shi a jikinku ɗan kaɗan. Matuƙar wannan turaren yana ƙamshi, to mikiyoyin nan ba za su ji komai ba. Fatima da Mabruka suka yi godiya, suka ɗan lakuta suka shafa ga jikinsu. A can ɓangaren su ma kuwa, Abul Khairi ne ya soma cewa, "Da alama macijin nan ya tafi, dan na daina jin ƙamshinsa." Mardiya ta ce, "Very good, ya tsorata kenan." Sorry, I mean Huzaima ta ce, "Very good, ya tsorata kenan, amma fa ba shi ke nuna ba zai dawo ba." Mardiya ta ce, "Wannan macijin yana neman wasa da hankalinmu ne, tabbas bai tafi ba, ba sai ya yi amfani da siddabaru wajen ɓatar da ƙamshinsa yanda ba za mu gane shi ba." Huzaima ta ce, "If that is the case, then dole ne mu halarci Malam Jamilu don ya yi mana bayanin yadda za mu ɓullo ma al'amarin." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Madibo Zaria a cikin littafin Matar Soja, kashi na shida na cikin zango na biyu. Malam Jamilu ya duba sannan ya ce, "Tabbas hasashen Mardiya ya zama gaskiya, wannan maciji ya yi amfani da siddabaru ne wajen ɓatar da ƙamshinsa." Huzaima ta ce, "To yanzu mece ce mafita? Ba za mu iya ganin siffar da wannan macijin yake ba, ko kuma wasu muhimman bayanai a kansa?" Malam Jamilu ya ce, "A halin yanzu ba zai yiwu ba, saboda wannan siddabarin yana kare shi a halin yanzu." Hajiya Tahira ta ce, "To yanzu ya kake so mu yi kenan?" Malam Jamilu ya ce, "Abin da za ku yi shine dakatawa za ku yi har tsarin da ke tare da wannan macijin ya karye." Huzaima ta ce, "Baka tunanin wannan macijin yana da alaƙa da Nur da ‘'yarta?" Tabbas akwai alaƙa, domin kuwa lokaci yayi da ‘'yar Nur za ta yi ƙoƙarin ɗaukar fansa. Lokacin da suka ji bayanin nan daga bakin Malam Jamilu, sai suka saki ajiyar zuciya. ‘Yan biki sun watse, amarya ta tare a ɗakin mijinta, zaune take kan gado tana jiran tahowar angonta. Buɗewar ƙofa ya sa ta san ya shigo, ta ƙara tsayar da hankalinta. Ya daɗe a bakin ƙofa yana kallonta yana murmushi, duk da cewa kuwa ta lulluɓe fuskarta. A hankali ya taho ya zo ya zauna kusa da ita. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima, bani da abin cewa ga Allah Subhanahu wata'ala sai godiya, ɗimbin godiya da ya matso mini da nesa kusa, ya mallaka mini masoyiyata abar ƙaunata a ƙanƙanin lokaci, lokacin da ban taɓa tsammani ba. Fatima, duk wani buri nawa a duniya ƙarami ne bayan burin mallakar ki a matsayin matata. Ya sake sakin murmushi, ya sa hannu ya yaye mata lulluɓi. Fuskar ta ƙyalli take tamkar wata ɗan daren 12. Ya kai minti 20 yana kallon ta yayin da kanta ke duke cikin kunya. "An kashe wannan boss ɗin," cewar Huzaima. "Amarya ta tare ɗakin mijinta, don haka hankalina ya kwanta ta wannan ɓangaren." Alhaji Ɗahiru da Alhaji Jimo suka ce, "Anya Malam Jamilu bincikensa ya yi daidai kuwa?" Hajiya Tahira ta ce, "Ni ma dai ina tunanin hakan." Mardiya ta ce, "Ko ma dai menene, duk abu ne mai sauƙi, domin ko da Malam Jamilu bai yi mana wasu bayanai ba, at least ya gaya mana cewa wannan macijin yana da alaƙa da Nur da ‘'yarta, kuma ko da ya yi amfani da tsari wajen ɓoye ƙamshinsa, akwai hanyoyi da dama wajen kama maciji red handed." Huzaima ta ce cikin murmushi, "Kina nufin still muna da hanyoyin da za mu kama wannan macijin?" Mardiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ki yi sani cewa mikiya dabba ce mai hangen nesa, tana da dabaru da dama wajen ganin ta kama abincinta a hannu. Ina tabbatar miki da wannan maciji yana numfarfashi ne na ƙarshe a rayuwarsa." Bayan sun idar da sallah ne Hafiz ya lura Fatima ta ƙi ta saki jikinta da shi, sai ɗarɗar take, ya kuma fahimci abin da take nufi. Ya dafa ta cikin murmushi ya ce, "Masoyiyata, kada ki damu, ba zan tursasa ki ba, when you are ready you are highly welcome." Fatima ta saki ajiyar zuciya ta ce a ranta, "Ko da baka bani wannan daman ba, ni da kaina zan nema, domin kuwa idan har ka kusance ni a halin yanzu, siddabarin da ke jikina zai fita, kuma ɗan da za mu haifa zai zama rabi mutum rabi maciji." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin kashi na shida na littafin Matar Soja, zango na biyu. Huzaima ta ce, "Yanzu menene plan na farko?" Mardiya ta ce, "Guess what? Har wannan macijin ya bani tausayi. Dan ni kaɗai na san mugun tanadin da na masa wanda ba zai taɓa iya tsallakewa ba face rayuwarsa ta fita daga gangar jikinsa."